A yau za mu sake taɓo wani janibi mai muhimmanci, wato shine sihiri da maita da hassada wanda ake yi a hana mace wato yin aure ko samun mijin aure, wanda ake kira da sihirin ta'tilin zawaj. Auzu billahi sami'ul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa bihi nasta'in wa huwa khairun nasirun wa mu'in. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'da. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubana Abul Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajibin wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa masu daraja masu bibiyan wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel taku mai albarka a wani sabon shiri mai albarka. A jerin shirye-shiryen da muke kawo muku, muna bayani akan nau'uka daban-daban na sihiri da yadda ake rabuwa da jinnu da sauran magunguna na musulunci, magungunanmu na gargajiya. A yau za mu sake taɓo wani janibi mai muhimmanci, wato shine sihiri da maita da hassada wanda ake yi a hana mace wato yin aure ko samun mijin aure, wanda ake kira da sihirin ta'tilin zawaj ko kuma ta'tilin zawaj bisababul aini wal hasad. Dalilin da ke kawo mace ta rasa miji sanadiyan maita ko hasada, wato ko kuma abin da ya shafi sihiri ko a tura mata aljanna. Ya za a magance irin wa'innan matsaloli ɗin? Abin da ake cewa shine akwai matan da suna rasa mijin aure sanadiyan maita ain. Mun kawo bayanin kashe-kashen maita a wancan bidiyo da ya gabata. Saboda haka ain ne ko kambun baka ya sa bata sami mijin aure ba. To ya za a magance matsala? Sannan akwai wadda hasada ne, min sharri hasidin iza hasad. Wani lokaci idan masu hasada suka yi hasada, kila su je su yi kulle-kulle ko wani makirce-makirce ta rasa mijin aure. Idan kina biye da mu ko kana biye da mu, kana son ka taimaka ma wani ko 'yar uwarka warware irin wannan matsala da take faruwa, insha Allahu in kuna tare da mu za mu kawo muku maganin wannan matsala ɗin. Amma kafin bayani akan magani, na san yana da muhimmanci mu gane alamomin wannan sihiri ɗin. Ya mutum zai iya gane alaman wannan sihirin ba tare da sai an mai wani bincike ko wani abu ba? A'a, ya zai yi, ya mace za ta yi ta san matsalanta na hasada ne ko na maita ne da bata sami mijin aure ba? Na farko, malamai masana a wannan janibin suka ce su dawo bainal hin wal akhar la yantahi ma'al afzal adwiyati tabi'iyya. A wato duk wanda aka ma wannan sihirin za ta riƙa fama da yawan ciwon kai, ko ta riƙa jin rabin kanta na ciwo, ko ciwon kai daga ƙirji, ko matsanancin ciwon kai, wanda ko da ta sha magani na likita, irin magunguna da muke da shi ko paracetamol ko wani maganin ciwon kai, ba za ta samu sauƙi ba, sai dai yayi yayi ya bari lokaci bayan lokaci. Alama ta farko kenan. Sai kuma dhiqi shadid fi sadar, za ta riƙa samun ƙunci da damuwa da rashin samun natsuwa a ƙirjinta, a zuciyanta, musamman daga bayan la'asar zuwa rabin dare. Shi ma yana daga cikin alama na rashin samun miji, maita ne ko hasada ko sihiri. Sannan abu na uku, za ta riƙa ganin wanda ya zo neman ta da aure fi manzarar ƙabe da mummunan kama, sai ta ji ita kwata-kwata ba ta son shi, komin kinsa sai ta ga baya da kyau, baya burge ta, baya ba ta sha'awa, ta ce ba ta son shi. Duk wanda ya zo ko haka zai riƙa faruwa. Alama na huɗu, za ta riƙa yawan tunani Wani lokaci in ta ma shiga tunanin har ta manta inda take. Wani lokaci har ta riƙa kuka ita kaɗai, ta keɓe tana kuka ita kaɗai. Yana daga cikin alamun sihirin da ake ma na mace a hana ta mijin aure. Alama ta biyar shine za ta riƙa yawan falkawa da daddare da irin surutai a cikin mafarki, shi ma yana daga cikin alamominsa. Sai alama ta shida, za ta riƙa jin zafi a cikinta. Wani lokaci ta ji kamar an sa mata wuta, ita kuma ba ulcer take da shi ba, da sauransu. Alama ta bakwai shine za ta riƙa jin ciwon baya, alamu zahari sifili, can daga ƙasan bayanta zai riƙa ciwo. Shi ma yana daga cikin alama da ake gane wannan mata an mata sihiri ne aka hana ta mijin aure. Sannan idan tana da miji, wani sihirin za ga cewa ba wanda ya so ya hana aure ne, amma duk da haka sai Allah ya kaddara ta yi auren. Amma still sai ka ga a zamantakewanta na aure sihirin kan ɗan yi tasiri, sai ka ga suna yawan faɗa da mijin ko suna yawan samun matsaloli. To ko kuma in mijin ta sai ta riƙa ganin shi da mummunan kalma, ko kuma ta riƙa jin ba ta san shi, ko ya zama ba ta rena abin da za su riƙa samun faɗa. Ɗan ƙaramin abu ta yi faɗa da shi, shi ma yana daga cikin alaman wato sihiri da ake ma na mace a hana ta ta yi aure. Ko kuma hassada da aka yi wanda sanadiyan hassadan nan ne ba ta samu mijin aure ba. A na ƙarshe shine sai ka ga ba ta rena uzurin da za ta ce ba ta son namiji. In wannan ya zo ta ce ita ba ta so, ko ta ce yana da mata. In wancan ya zo ta ce ai yana da saurin fushi. In wancan ya zo da ai ta kawo dai uzurori, kowa za a faɗi uzurinsa. To shi ma alama ne da ake gane wannan sihirin amma na mace an hana ta aure. Yanzu kai tsaye, menene maganin sihirin? Za mu faɗi kaɗan daga cikin magunguna ɗaya zuwa biyu. Akwai magunguna na irin wannan sihirin da yawa, kuma mun faɗi ma wasu a baya. Yanzu kuma za mu ƙara muku wasu, saboda ko ba komai wani lokaci sai ka ga idan wannan bai ma ba, kana iya ɗaukan wancan ka dace. Amma yana da kyau duk wanda suke fama da irin wannan matsala su dage ne da magani. Duk abin da ka dage, wata ran za ka yi nasara a kai. Kar ka taɓa give up, kar ka taɓa yanke ƙauna don baka da lahiya ko kana fama da wata matsala ka ce kai yanzu ka gaji da neman magani. Don't give up. Ka yi ta amfani da magani, insha Allah babu wata lalura da ba ta da magani. Da farko, a nemi ruwa lita 20, sai a karanta ma wannan ruwan lita 20 ayoyi na ruƙa. Mun ba da ayoyin ruƙa, bidiyon na nan, mun ma sa shi a website ɗinmu na alkausarteam.com. Za ka iya samun wayannan ayoyi, sai a tofa su a cikin ruwa wanda ruwan ya kai kimanin lita 20, sai ta riƙa shan wannan ruwan. Ko in namiji ne aka mai sihirin ya rasa matan aure, sai ya riƙa shan wannan ruwan na tsawon kwana 7. Sai magani na biyu, a nemi man zaitun ya kai kwalba ɗaya, sai a nemi man habbatus sauda kwalba ɗaya, sai a karanta ayoyi na karya sihiri a cikin wannan man, sai a riƙa shafawa a jiki, musamman fuska da ƙirji da hannuwa da ƙafafuwa. Ana iya kuma shafawa ma sauran jiki. Shi ma yana lalata wato wannan sihirin da aka yi domin a hana mace wato a samun mijin aure ko a hana namiji. Har wa yau ana samun ruwa na uku kenan, magani na uku kenan. Sai a raba, sai a samu gishiri sai a sa, sai a raba biyu, sai a karanta ayoyi na ruƙa, sai a raba biyu, ɗaya a riƙa sha, ɗaya a riƙa yin wanka. Shi ma ruwan gishirin kaɗan za a sa, shi ma yana lalata sihirin da akan mutum, wato na hana shi aure ko hana ta aure da izinin Allah. So da yawa za ga wasu suna da kyau, suna da kula da addinin, amma sun rasa mijin aure. Sun yi addu'a, sun yi maganin, amma ba dace ba. To ina ba ku shawara ku jarabta irin waɗannan magungunan tare da dogara ga Allah.
Da sawa a zuciya, in ce itikadi kenan, mutum ya ji cewa Alƙur'ani waraka ne, Alƙur'ani magani ne, Allah shi yake ba da lafiya, da izinin Allah za a warke. Kan na cika mu da dogon surutu, a nan za mu sa aya. Don haka muna roƙo ga 'yan uwa, idan kun ji daɗin wannan bidiyo ku danna mana like domin ƙarfafawa, sannan ku yi sharing wannan group ɗin zuwa wannan bidiyon zuwa group group na WhatsApp da Facebook da sauran, saboda wasu su ji su amfana da wannan taimako da muka baya. Lokutan tambayan da ake mana tambaya ƙarfe 9 zuwa 4 na yamma. Kuma in za ka mana tambaya, ka mana tambaya ne kai tsaye. Kurin kana da matsala kaza da kaza, kana neman ƙarin bayani a kai, kuma ka mana tambayan abin da muka yi magana a kai da baka gane ba. Kar ka tambaye mu magani ka ce mu gaya ma magani ta WhatsApp. Amma babu laifi in kana son mu turo ma bidiyon da muka yi bayanin wani magani ta WhatsApp, shi za ka iya mana. Amma ba mu da lokacin ba mutane wasu addu'o'i ko wani abu a ɗaiɗaiku. In dai ka shiga wannan YouTube, duk abin da kake ne, muna da bidiyo sama da 200 ko fiye da haka akan abubuwa daban-daban. Idan kana son maganin mu kai tsaye, kana son haɗin maganin mu da muke ba jama'a a duk inda kake, kai mana magana ka ce maganin mu kake so kai tsaye wanda mu muka haɗa, domin kai ba za ka iya haɗa magani ba. Insha Allahu za mu amsa ma. Muna faɗan wannan ne saboda ayyuka kan ɗan yi yawa, kada mutum ya ce ba amsa masa ba. In mun ji tambaya in bai da wani relevant, bai da wani muhimmanci, to za mu haƙura mu yi ma wa'inda nasu yake da muhimmanci, mu maida musu da jawabi. Da wa'innan kalmomi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi.